Me sunanki?
Murja Ibrahim.
Shekarunki nawa?
24.
A ina kike da zama?
Hotoro.
To, akwai ƙorafi da aka shigar a kanki, akwai wakilan zauren haɗin kan malamai na jihar Kano wanda suka shigar a babban kotun shari'ar addinin Musulunci da ke ƙaramar hukumar Bichi akan irin bidiyo da kike yi, wanda waɗannan bidiyo ne akwai na batsa, zage-zage da kuma kalamai na rashin tarbiyya da ɗa'a, wanda kuma aka ba mu umarni mu bincike ki. An daɗe ana neman ki, gashi yanzu dai 'yan sanda na jihar Kano, kwamishinan 'yan sanda CP Mamman Dauda PSC Daga ya ba da umarni ga 'yan sandanmu, wato na ɓangaren binciken sirri wanda CSP Abdulkarim Abdullahi, suka kamo ki, yanzu ga ki. A me za ki ce game da wannan tuhuma da ake miki?
Eh to, maganar gaskiya na batun zage-zage da na yi shi, zagi ne wanda na yi shi tun kafin a neme mu a wannan kotu ɗin na malamai da suka shigar. To shi kuma wannan zagi na farko, abin da ya sa na yi shi, akwai wanda a wani abu da ya faru, wasu mata da aka kama da 'ya'yansu, na gansu a daji. Mun fito a lokacin mun yi roƙo, mun yi roƙo, don Allah don Annabi a taimaka akan wa'annan matan da 'ya'ya a daji, saboda iyaye ne a gare mu. To sai abu shiru shiru, sai abu ya ƙara rikicewa, sai na ga an ɗauko bulala ana dukan wata mata da ƙananan yara a daji, inda hakan ya sa hankali na ya tashi, na ringa rusa ihu, na rasa menene na yi, na rasa control ɗina, na fito har ta wannan zage-zagen a kai. Sai kuma zagi na biyu shine wanda ya ɗauko hoto na ya ce da ni na rasu. Da ya ɗauko hoto na ya ce na rasu sosai, mahaifiyata aka kira wani a waya aka ce ai Murja, wani ya yi posting a social media, lokacin farkon fara TikTok ɗina ne. Ya yi posting kun yi accident kuna hanyar dawowa ta Kaduna. To an faɗa wa baba ku cewa kun yi accident kin rasu, baban mu ta yanke jiki ta faɗi. Na rasa control ɗina, shi ma na fito na yi zagi akan wannan abin. Na dawo gida, nake ga sai da muka ɗauki tsawon awanni sosai wanda kowa ya san wannan, sannan mahaifiyata ta farfaɗo. So wanda daga wannan zagin guda biyu da nai, tun daga lokacin da irin ƙalubalen da na fuskanta, ka san a rayuwa wasu ba za su fahimci menene ya sa kai zagin ba, kai da ake gani laifin ka za a gani. Na yi alkawari in Allah ya yarda irin wannan tun a karan kaina ba zan ƙara zagi akan irin wannan abubuwan ba. Na yi wa mahaifina alkawarin haka.
Sauran maganganu da kike yi, wato kalamai da yake nuna rashin tarbiyya da na batsa, shi kuma waɗannan fa?
Kamar wanne kenan?
Kin yi bidiyo da dama wanda zaki na wani sa'in ma waƙoƙi ne kike bin su, kike wasu abubuwa wanda ke kan kin san cewa ba daidai ba ne.
Eh to, kamar waƙoƙi da ake magana a kaina, waƙoƙi ne na Ado Isa Gwanja, wanda na farko ya saki War, na biyunsu ya saki Cas. To ita wannan War ɗin da ya saki, sama da mutum wajen dubu nawa sun hau. Ina scrolling a TikTok na haɗu da shi, ni ma na using sound na hau wannan waƙar. Sai kuma ita ma Cas ɗin wanda mun yi waya da shi Ado Isa Gwanja ya ce na saki waƙa ta. So har ga Allah ban san wannan waƙar tashi ta saɓa doka ba. Duwe yanda na ga mutane suna using wannan sound ɗin, ni ma na hau wannan sound ɗin.
Menene matakin karatun ki na addini da kuma na boko?
Eh to, gaskiya matakin karatuna na addini na yi sauka.
Na boko fa?
Karatuna na boko ban gama secondary school ba, na daina.
To ki a ganin ki irin waɗannan bidiyo da kike wanda akwai alamun rashin tarbiyya a cikin su, kina ganin daidai ne ko ba daidai ba ne?
Eh to, gaskiya duk mutum mai hankali akwai abin da idan kana yi tabbas zaka kai da kanka ka san cewa wannan abin ba daidai ba ne ba. So amma duk mai bibiyar shafuka na yana kallo, yana ganin cewa irin ina da interest na Allah ka kawo mana mafita akan mu daina wannan abubuwan da muke a social media. Dan bana mantawa, ko sati ɗaya ba a yi ba sanadiyar wannan rasuwan da aka yi mana na marigayi Kamal Aboki, na yi posting nake cewa ya Ubangiji, idan wata larura ce za ta zama sanadiyar shiryuwa ta ni Murja, duba da yanayin yadda na ga Kamal muna tare da shi duk dare ana rayuwa, ya rasu, Allah ka ɗora min wannan cutar.
Akwai wata nadama da kike na waɗannan abubuwa da kika yi wanda tun da suka shiga kafafen wato sada zumunta na zamani za a ce kusan har abada suna nan, kuma ko girma kika yi, kika aure, kika haihu, to ƴaƴanki da jikaninki duk za su gani. Akwai wata nadama da kike na waɗannan abubuwan da kika yi a baya?
Eh to, gaskiya abubuwan da zan iya cewa shine akan ɓangaren zagi na yi alkawari na daina shi. Shine daman babban ƙalubalen a rayuwa, shine magana.
To sauran abubuwa na yaɗa bidiyo na batsa fa da makamantansu?
Gaskiya ni ba mace bace ba ma'abociyar irin yawan hawa waƙoƙin nan ma na batsa don waƙoƙi.
To yanzu za a ci gaba kenan ko ya abin yake?
Gaskiya ni tun kafin ma fa a kawo wannan martanin, tun a rasuwar da aka yi, kamar yadda na faɗa maka a baya akan mutuwar Kamal, na ce ko da a ce wata larura ce za ta same ni sanadiyyar shiryuwa ta, Allah ka nuna min ita.
To a baya mun samu bayanai da rahotanni akan cewa kin ce ai 'yan sanda ma ba su isa su kama ki ba. Me wannan lafazi da mutane suke ta yawo da shi a gari?
Maganar Allah ƙarya ce, kuma hujjata bidiyoyi ne suke yawo a gari.
To yanzu me kike tunanin za mu yi tunani daga gare ki, misali in aka ce daga nan ko da an kai ki kotu nan gaba, me za mu yi tunanin za ki na posting nan gaba?
Abin da zan dinga posting shine gaskiya maganar Allah zan ƙara maimaita, babban ƙalubalen da nake fuskanta a social media shine zagi. Kuma shi dama na yi alƙawarin daina shi. In aka duba bidiyo na na baya da wata ɗaya ina yawan magana akan na daina zagi, hasali ma akwai wanda faɗa ya haɗo mu da shi a kwanan nan.
To kina ganin wannan kamun naki zai iya yin sanadiyar shiryuwarki kenan na wa'yancan abubuwan da mutane da yawa ko kuma ana ganin cewa ba daidai kike ba, kina abubuwan da yara ƙanana da mutanen da suke tasowa za su iya kwaikwaya, kuma ba abu ne mai kyau ba, wato a irin al'adar mu ta Hausawa da kuma addinin mu na Musulunci?
Wani Eh to, na farko ni dai Murja ba waƙa nake yi ba, bare in ce yara za su iya hawa sawun ɗin waƙata har tarbiyyarsu ta lalace. Magana shine akan zagi ne. Zagi kuma tun kafin a kai wannan na ƙara maimaitawa, ina yawan faɗi cewa ni maganar zagi na daina shi insha Allah, sabida yanda mahaifina ya nuna min
Wani sa'in idan kina wasu abubuwan kika fito kina yi, sai aga cewa kamar ko dai ƙwaƙwalwar ce ta ɗan samu matsala ko wani abu. Akwai bakin iyaye ne ko wani abu makamancin haka?
Allah ka raba mu da bakin iyaye. Allah ka kare mu. Ina zaune da iyayena lafiya.
To maganar ƙwaƙwalwar fa?
Ƙwaƙwalwa ta lafiya lau, kawai content ɗina ne a haka na social media.
Suna.
Sunana Barista Badamasi Suleiman Gandu.
Wannan ƙorafi da aka shigar ta hannun kotu, muna so mu ji bayani daga gare ka a matsayinka na lauyan da yake wakiltar zauren malamai a nan jihar Kano.
To abin da yake akwai samarin lauyoyi masu kishi ga addinin Islama da tarbiyya Islamiyya, kasancewar wannan batsala da take yawa a social media wanda ya biyo bayan waƙoƙi na rashin mutunci da zage-zage, musamman wanda ita wadda aka kama Murja Ibrahim Kunya take yi. Muka kai ƙorafi ga kotu, kuma kotu ta ba da umarni da a zo a kama ta ko a kama su, a bincike ta ko a bincike su, sannan kuma a gurfanar da su a gaban kotu. To cikin ikon Allah jiya Allah ya ba da nasara an kama ta, kuma bincike yana nan yana yi. To don haka mu abin da muke yi farko shine muna yaba hukumar 'yan sanda bisa namijin ƙoƙari da suka yi wurin ba da gudunmawa wurin daƙile wannan batsalar. Da fatan za a yi abin da ya kamata na adalci kuma a maida ita kotu kamar yadda kotu ta yi umarni da a bincika a maida mata. Wannan shine.
Gafarta malam, muna so mu ji suna da kuma wakilci.
Sunana Mu'azzam Suleiman Khalid, kuma na zo a wani ofishi na SIB, ina wakiltar zauren haɗin kan malamai na jihar Kano.
To akan me aka shigar da ƙorafi?
Abin da yake akwai shine a irin wato yanayin jaraba da muka samu kanmu a kai harkoki na social media yanzu, wato kafofin sada zumunta na zamani, TikTok. To an samu wata yarinya wata ke mai suna Murja wadda ta yi waɗansu maganganu da suke wato kai tsaye sun saɓawa tarbiyya ta addinin musulunci da kuma zamantakewar mu, abin da zai iya zama haɗari ga 'yan baya. Saboda haka muka ga cewar ya kamata hukuma ta shiga cikin wani lamari saboda ita ma 'yar mu ce. Muna fatan Allah da ikonsa ya sa ta gane kuskurenta ta dawo kan daidai.